Shehu
Yana iya ba yaro abin da ba ba uban shi ba.
Eh, to ai shine yanzu muke so mu sani an hakan aka yi.
To ga malam ya dawo, yasa yi tambayan kuma malam ya
Yawa, to malam, barka da dawa. Na ce shi baban Shehu Tijjani nan wanda shi ko kuma shi baban shi Shehu Tijjani ya fi baban shi ya karbuwa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har shi ya zama shine symbol na addini, dole sai an bi shi kafin a shiga aljanna.
To, a dai abin da muka karanta a yau, an gaya mana babansa mutumin kirki ne, salihin bawa ne. A gaba za mu zo mu ji dangantuwarsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar jikansa Alhassan. To, amma abin da muka sani shine ba wai shi Shehu Tijjani ba, ba wai mahaifinsa ba, hatta zuwa ga ƙarshe shine Sayyidina Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib, ba sharaɗi ba ne na addinin Musulunci cewa sai ka san shi. Amma idan ka san shi ko a dunkule dukkanin jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dole ne ka girmama su, ka mutunta su, ka so su. Amma ba a ce ka bauta musu ba, ba a ce kuma su ɗin ɗaya ne daga cikin rukunan Musulunci ba guda biyar, kamar yadda Annabi ya koyar a ciki bai ambaci haka ba. To sannan idan muka gangaro zuwa ƙasa hashi Shehu Tijjani, babu wani nasi da ya nuna haka, tare da dai su 'yan Tijjaniya sun lizamta wa kansu ko sun lizamta wa al'umma kamar yadda suke kira zuwa gare shi. Zai iya yiwa ya zama Shehu Tijjani yana da falala, misali idan ya tabbata da falalar, to amma cewa dole sai an bi shi a Musulunci sannan za a tsira, wannan kuma babu shi a Musulunci. Kamar yadda Sayyidina Alhassan, Allah ya ƙara masa yadda, yana da falala a Musulunci, amma ba inda Allah ya wajabta wa al'umma cewa su bi Alhassan. Abin da aka wajabta shine a bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi Annabi shine kakan Alhassan. To wannan shine abin da Musulunci ya sani, kuma shine abin da nassi na Qur'ani ya tabbatar. Saɓanin abin da za mu ga da yawa daga cikin 'yan sufanci ko sufaye suna shar'anta wa mutane, sai ka so Shehu Tijjani ko sai ka bi ɗariƙar sufanci sannan za ka samu tsira a gobe kiyama. Kamar yadda mun sha ji ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma in dai kana bin su, koda za a samu matsala tattare da kai ta kowane ɓangare na addini, to wannan biyayyar tasu ta shafe maka wancan matsalolin naka. Kamar yadda muka ji kwanan nan mai Tamalmatu yana faɗa cewa wani daga cikin almajiran Shehu Tijjani ya zo bayan ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, sai ce, "Shehu, ni matsala ta ina da yawan zunubi." Sai ce, "To yanzu ka kwantar da hankalinka, yawan zunubi ba matsala ba ne tunda dai yanzu ka shiga ɗariƙa ta. Matsala shine kar ka yadda ka yi awa ɗaya baka tuna ni ba. To in dai zaka duk awa ɗaya zaka tuna Shehu Tijjani, to baka da matsala." To kuma mun sani Shehu Ibrahim Kaulaha ya faɗa a cikin littafinsa Kwanakiriya, ya ce, wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannatil khuldi bila buhtani idh annani khalifatu Tijani mauhidatun min Ahmad al-Adnani, ko wani abu makamancin haka. Ya ce dai wai duk wanda yake son sa kuma duk wanda ya taba ganin sa, to fil jannatil khuldi bila buhtani, wannan zai shiga aljanna kuma ba ƙarya, kawai saboda yana son sa ko ya taba ganin sa. Sai ya ce idh annani khalifatu Tijani, domin ni halifan Shehu Tijjani ne. Mauhibatun min sayyidil adnani, wai baiwa ce daga shugaban halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai Annabi ne ya faɗi haka. To kaga wannan magana ƙarya ce. Sannan na biyu, idan mun faɗi wannan wai sai su ce ai abin da ake nufi da san Shehu Tijjani wai a zama ana bin shari'a, wanda wannan magana ce kawai. Ko son Shehu Ibrahim wai shine ya zama kana kan shari'a, wanda mun sani cewa son Shehu Ibrahim daban kuma shari'a daban. Shari'a shine abin da Allah ya wa Annabi wahayi kuma ya umarce shi da isarwa. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' hawa allazina la ya'lamuna. To sannan Shehu ɗaya daga cikin almajiran Shehu Ibrahim din ya ce walau ra'ahu kafuru, kai ko kafiri ne ma ya ga Shehu to zai shiga aljanna. To kaga in ka ce ko kafiri ne, kaga maganan ma ya zama akan shari'a ma wannan bata taso ba. So da haka dai sun lizumta wa mutane a bi su, kuma ko an saba wa shari'a biyayyan nan tasu tana iya ceton mutane, wanda shi kuma annabin da aka aiko aka wajabta abishin da gaske Shi ba haka ya ce ba, shi caye ko ka danganta da shi in dai baka bi shari'a ba to Allah ba zai saurare ka ba. Kamar yadda ya gaya wa danginsa, ya gaya wa ɗiyarsa Fatima, ya ce salini min mali ma shi fa inni la ugni anki min Allah shay'an. Ki tambaye ni duk abin da kike so na dukiyata, ni zan baki, wannan shi nake da iko a kai, amma ki sani ba zan iya hana Allah ko in sa shi ya miki wani abu ba in kin saba masa. To Allah ya sa mu dace.
Na'am.
Amin.
Na'am Malam Muhammad. Assalamu alaikum.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana Muhammad kamar da zaman go on.
A shi kai haƙuri, ka samu matsalar network. To sunanka?
Ina yi.
Ana muna jin ka danwa. To kaga ko ya samu network. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Nawa sunanka, daga na ke kira?
Mai magana Salahuddin Muhammad.
To Malam Salahuddin, muna jin ka.
Daga wani ɓangare?
Wanke Kano.
To muna jin ka, Malam Salahuddin.
Ina miƙo gaisuwa.
To muna amsa, mun gode.
Da fatan Malam, ina ma fatan alkhairi, ina miƙo gaisuwa.
Na gode sosai Malam Salahu, jazakallahu khairan.
Wato malam, ni akwai abin da nake zargin yake faruwa da mutanen nan, wallahi yan ɗari malam. Tunani na ni wannan manyan malaman nasu da wane ne da suka san dai hakikanin ɗariƙar abin da yake zaune da su ko malam a ciki ko dai neman, amma in ba haka ba malami sun san irin waɗannan mugayen aƙidin nasu suke ɓoyewa kuma su bayyana kishiyar shi. A wannan munafurci ne. Wallahi malam daga yalo.
Na'am.
Na muna jin ka, sauran minti ɗaya.
Shine abin da Shehu ya ce dole ne a ɓoye sirri. Wajibi ne a ɓoye sirri a Tijjaniya ko a Faira, ɓoye sirri wajibi ne, katmu sirri suke cewa. Gashi an sha karantuwa a cikin littafin Jawahirun Rasa'il na Shehu Ibrahim.
Eh.
E, yana cewa wala, sai ce wala ba'asa bi zajari kulli man yuridu intifa'a min kashfil asrari, fa kashful asrari rububiyya bainal mahjubina ashaddu inda Allah min al haram. Yace babu makawa ko ba laifi a tsawatarwa dukkan wani muridi kada ya tona asiri, domin tona asiri na Ubangiji a gaban waɗanda suke mahajubai, yana nufin gama garin mutanen da ba 'yan Tijjaniya ba, wai ashaddu inda Allah min al-haram, ya fi haramci tsanani a wajen Allah. Ma'ana tona asiri irin na abin da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya ya fi zina, ya fi shan giya, ya fi shirka ma. Da haka asali su shehunan ba sa so a rinka faɗa irin wannan. Ga inda ma shehun da kansa yake faɗa a cikin baitin waƙa, ya ce wala yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fasirru inda khiyarin nasi maktumu. Ya ce la yaktumu sirra, ba mai ɓoye asiri, illa kullu dhi siqatin, sai dukkan wani amintacce.
Na'am.
Sai ce fassiru inda khiyarin nasi maktumu, shi sirri a wajen zaɓaɓɓun mutane ai abin ɓoyewa ne.
Na'am. Ka subhanallah. Wallahi malam, daga fara karatun nan da ina dan kallon musulman musulmai ma haka. Billahi allazi malam, ni yanzu ba wani batijjani wai da nake yi wa kallon wani musulmi. Musulunci daban, Tijjaniya daban.
E to wannan abin da ka faɗa na ƙarshen shi ya fi zama adalci, amma akwai wanda tabbas ba su sani ba, akwai waɗanda a baibai aka ba su. Kuma e, kuma ƙaunar Allah ce da ƙaunar annabi na gaskiya aka ruɗe su da ita.
Yawwa, irin jahilai haka dai waɗanda Na'am.
E, to,
Wallahi malam, da muka je maulidi aka faɗi irin waɗannan abubuwan, idan na dawo gida ina faɗa ga abin da yake faruwa ko wallahi sai su zaunar da ni a shago sai a ce min Kai an je da kai guri an faffaɗi kaza kaza kaza, me yasa za ka zo kana faɗa? Me yasa kai kake zuwa wajen maulidin? Sai in ce ni ina zuwa ne saboda ina so na ji ana faɗa mun annabi, ana bani tarihi. Sai a ce idan aka faɗi irin waɗannan abubuwan ka dinga yin shiru, kanka ba zai ɗauka ba. Na rantse da Allah malam, haka suke ce mun.
To ai ga mai ta malmatu ma ya faɗa, ba ya ce wai wani yaro a zamanin Shehu Tijjani bai balaga ba, aka ce za a bashi ɗariƙa, sai aka ce zai ɓoye sirri. To shi da yake yaro ne, gaɓo ne, shine da aka bashi ɗariƙar shi idan ya ji wai mutane suna yi wa Shehu Tijjani inkari, sai rinka cewa kai ka daina fa, za ka mutu fa. Wai kuma sai a ga mutum ya faɗi ya mutu. To dai wani abu makamancin haka. Da haka wannan abu ne sananne a littattafansu, akwai a rubuce, kuma gashi shehunansu suna faɗa da bakinsu cewa lallai a rinka ɓoye sirri. Idan an ce a ɓoye sirri, shine abubuwa da suke cikin littattafan na zandiƙanci wanda suka saba wa musulunci, to a daina faɗa a fili, amma a ɓoye ne ba laifi a faɗa. Kuma in ba a gaban wanda yake ɗan Tijjaniya ba ne a daina faɗa, amma a gaban ɗan Tijjaniya wanda aka san an kama shi to a iya faɗa.
Wallahi malam, haka da muke bibiyar su da har da wasu yayye na. To su malam, abin da yasa suke makale da su har yanzu, su a tafiyar ma yanzu su malam da awai sharifta ma su suke yi, ana ce musu sharifai ma.
To kaga wannan ma shi ma wani fage ne mai zaman kansa a wannan tafiya. A tafiyoyin sufaye akwai abubuwa na ƙin Allah na sai da sharibtaka. Za ka ga mutum da farko an san ba sharifi ba ne, amma kuma ana nan ana nan sai ka ji an zo an fara ce masa sharu. Dan ni akwai sharifin da ya ziyarce ni wata rana a gidana, ɗan unguwar sharifai ne a nan cikin birnin Kano, kuma wallahi ɗan ɗariƙa ne. Ya ce ya kawo min ziyara ne kawai saboda ƙauna. Sai na ce to madalla. Sai aka ce min ai sharifi ne. Sai ce to amma malam, ku ba ku yarda da sharifantaka ba? Na ce a'a, mu mun yarda da sharifantaka, amma mu a wajen mu a addini shariftaka tana da sharaɗi, domin dangantuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi dangantuwa zuwa ga kowane mai daraja a duniya. To za ka ga kowane mai daraja kan ka dangantu zuwa gare shi akwai ka'idoji da sharuɗa, to zai zama na Annabi kuma kawai a kasuwa a arha? To da muke tattauna da shi, da kansa yake gaya mun, yace gaskiya ne malam, na yadda da kai. Yace akwai mutumin da na sani da ba sharifi ba ne, kuma da ba a unguwar sharifai yake ba, amma yana dawowa unguwar sharifai ya kama hayar gida, shi ma sai ya zama sharifi, shi ma sai aka koma ana ce masa sharu. To kaga abin ya zama wasa.
Wallahi malam, to su yanzu ke da awa ma kenan. To ma alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Ahmad.
Na'am kola.
Allah ya biya da aljanna.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin.
Tambaya ta Malam Muhammad, jiya ina kira nake so waya na wanda nake kira shi ba caji, na kira ka da wani waya ne daban, to ban samu na tafi ba. Akwai wani abu da nake so malam da Allah ya ɗan ƙara wa mutane bayani. Wanda su mutane mabiya da baya sun dawo suna ta magana har na cewa shi da ma ai musabuka kaza kaza kaza. To su ina son ni a fahimta ta ita musabuka da ake yi, babu wani malami wanda ya ce idan ka halarci musabuka afuwan ba jiya na samu na zai shiga.
Network ya ƙi ya bari in saurari wannan abin nan ɗin. Malam Muhammad, menene abin da ya ce? Network ɗin nawa ya yi ta rawa, ban ji ba.
Eh, ya fita kan maudu'i. Yana magana jiya mu an tattauna, wasu sun tattauna kan karatun Malam Sheikh Habib kan batun musabaka.
Ok.
Wani dan tarika ya kwatanta musabaka da maulidi. Wai dalilan da aka yi da musabaka shine dalilin da ake maulidi. To shine jiya shi ya yi ƙoƙarin shigowa, bai samu ya shigo ya kalubalanci wannan
Masahumaka.
Shi yasa yake so ya yi amfani da lokacin da ya yi masa tambaya ko ya nuna masa kuskurensa. To ni ma na sauke da shi domin
Ya fita daga topic ɗinmu ko?
Assalamu alaikum kwala.
Wa alaikum salam, Malam Muhammad, ikon Allah. Ba za ka ƙyale shi ba?
Ikon gaskiya. Sunanka daga naki kiran?
To, suna na Abubakar Abdullahi, ina kiran ka garin Kaduna, Najeriya, Malam Muhammad.
Malam Abubakar, Allah ya kiyaye ka.
Ya Allah, duka baki ɗaya da mu da malamanmu. Ina aiko da gaisuwa ga babban malaminmu Shek Malam Lawal Abubakar Shahid. Allah ya kara lafiya, Allah ya kara ikhlasi, Allah ya sa dan Allah ya Ubangiji, Allah ya sa wanda za su shirya, Allah ya shirya da mu baki ɗaya.
Amin.
To alhamdulillah, Malam Muhammad, wannan al'amari kullum ake ko ba fasa za a yi ba, su ba za su bari ba, mu ma ba za, malaman ba za su bari ba. Domin abubuwan nan su ma alhamdulillah mu muna godiya ga Ubangiji da duk abin da malaman mu suke faɗa littattafan su ne suke faɗa. Sannan kuma yanzu gashi an fito fili, idan ma sun ce malaman ba haka ba ne, to ga wayan sun fito daga cikin su. To amma ni abin da yake daure mun kai da su, Allah ya gafarta malam, me yasa ba sa iya fitowa su su yi waɗannan mutanen nasu raddi? Amma mu namu sai kuma da an yi magana su karkatar da shi ma inda ma baka yi tunani ba sai ana karkatar da magana gefe ɗaya. To kaga idan ana son gaskiya, inda gaske ne ake yin abun, in kuma sun tabbatar, ko da ke ni gaskiya yadda na ɗauka su addinin su dai Tijjaniya can daban yake, to da sun gaya mana ma farko haka ne, duk ba za a yi wannan wahala ba. Addinin Musulunci daban, Tijjaniya daban, to yawa, to shi kenan. To amma yanzu kaga ma a haka ma tun daga farko farko ma kaga ma da a karatun ka na yau kaga shi ga abin da ma baban shi Tijjani ya ce shi ya ce aljana tana zuwa gunta, amma ya watsar da ita, ya ɗauki Allah. To kaga inda shi ma ɗansa ya gaji wannan abu, da kila duk ba a zo nan wurin ba ma. To amma kaga shi sai yi watsi da shi, sai su kuma yanzu suke ganin kamar abin da ɗan nasu ya faɗa ya fi na kakansa. To malam, wannan al'amari aiki ne sosai insha Allah, ko malam karatu yana zuwa ko ina. Wallahi duk sanda aka yi karatun nan jama'a suna ganewa. Sai da haka muna muku fatan alheri, Allah ya saka muku da alheri. Kuma wannan a kafa ta Isha FM, Ubangiji Allah ya kara ɗaukaka ta. Duk da wani yare in Allah da yare za mu dinga yin shi daban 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 in Allah ya yarda.
Insha
Tunda yanzu yawwa muna yin na turanci, kaga ba dama ba za su iya ba. To zai ma Faransanci in Allah ya yarda. Larabci ke gaba, larabci dama shi gida ne. To in Allah da duk wani yare da aka san an barbatar da mutane, in Allah ya yarda, ko da ba yawa, in Allah da malamin mai, to Allah a dinga ƙoƙari. Domin wannan abun in fa mutum da ya shiru, to Allah ne ya san iya al'amarin abin da aka yi shi. To saboda haka a ci gaba da irin wannan al'amari, Allah kuma ya tsare mu baki ɗaya. Malam, ina maka fatan alkhairi.
Na.
Allah ya saka muku da alkhairi. Kai da mai shayar da Malam Ahmed, to hujjar ka hujjar ka fata ƙwace ka.
Amin.
Gaskiya babu kama kame.
Masha.
To Malam Muhammad, kaga yau babban abin jan hankali ko babban abu a cikin karatunmu a yau mai ɗaukar hankali shine wannan tarihin da shi Shehu Tijjani ya faɗa da kansa akan babansa, cewa aljana tana zuwan masa akan cewa ya yadda za ta biya masa buƙatunsa, amma sai ya ce shi ba ruwansa da ita, shi baya tabashi da shi da ubangijinsa, Shi yana so ya dogara da Allah. Gashi nan barin sake karantawa don su 'yan Tijjaniya su ji. Ya ce wa kanat ta'atihi ruhaniya wa yatlubuna minhu qada'a hawaijihi fa kana yamtani'u minhum. Wata aljana tana zuwan masa, su aljanu suna neman su biya masa buƙata, fa kana yamtani'u minhum, sai ya ƙi. Waya ƙulu, yana cewa uturku baini wa bainallahi, ku banni da ni da Allah. La hajata li bit ta'alluqi bi siwallahi, bani da buƙata ta in ratayu da wani Allah, in ɗamfaru da wani Allah. To kaga wannan magana ya kamata duk ɗan Tijjaniya ya yi tunani a kanta. Shi mahaifin Shehu Tijjani baya ratayuwa da wani rauhani, abin nufi baya ratayuwa da abin halitta, shi da Allah yake ratayuwa. Shi ma Shehu Tijjani in an dawo kansa ƙarshe haka za a ce shi ma da Allah yake dogara. To don me ku kuma za a ce ku ku dogara da Shehu Tijjani? Me yasa shi Shehu Tijjani bai dogara da mahaifinsa ba ma ya kira mahaifinsa? Me yasa shi mahaifin Shehu Tijjani bai dogara da wani ba ya ce da Allah zai dogara? Dan me yasa kai kuma za a ce maka ka dogara da wani ba da Allah nan ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa yake koya wa yaro ƙarami Abdullahi dan Abbas, ya ce inni uallimuka kalimat idza sa'alta fas'alillaha wa idza sta'anta fasta'in billah. Kuma gashi nan a Qur'ani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To da haka ya kamata dukkanin wani batijjani ya lura da wannan ƙwarai da gaske. Ka tambayi shehunka, ka tambayi muƙaddamin da ya baka ɗariƙa, shin wannan kissar cikin Jawahirul Ma'ani gaskiya ce? Cewa mahaifin Shehu Tijjani aljanu suna zuwa za su biya masa buƙata, yana cewa shi babu ruwansa da su, su bar shi da shi da Allahnsa, shi baya so ya rataye da wani sai da Allah. In gaske ne to shi Shehu Tijjani shi ma haka yake? In gaske ne to mu dan me za a ce mana mu kuma mu rinka kiran wani ba Allah ba? Wannan shine saƙon da muke aje musu a yau.
Allah. To, bari mu duba mu doki wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Muhammad.
Na'am, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Musbahu daga nan Makkatul Mukarrama.
To Malam Musbahu, duniya na saurara.
Masha Allah, na farko dai yana gaida babban malamin mu a wannan wuri mai albarka. Sha FM gidan hujja, Allah ta kawo shi da alkhairi da wannan karatu da ya mana. Allah Ubangiji ya sa mishi a cikin mizanin shi na hasana.
Amin.
Sai ma Malam Muhammad, Allah ta saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya ka da gidan aljanna.
Amin.
Amin ya rabbal alamin. To Malam Muhammad, ni lokacin da zan yi akan yan ɗariƙar Tijjaniya da suna yanzu suka daina dokowa ba kamar da ba. Allah hana su aka yi ko kuma tana yiwa ba hana su ba aka yi ma sun yi likimo ne suna sauraron karatu. Dan mu abin da ya sa, yawwa, abin da ya sa wannan karatun da malam yake yi wallahi karatu ne mai ratsa jiki kuma mai ratsa zuciya. Mu kanmu Ahlus sunna ba mu san ba wannan karatun sai da malam ya fito yake wannan karatun. Ba abin da za mu ce malam sai dai mu ce malam Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kan ma'aikansa. Allah tabaraka in suna nan sun rasu kuma suna da Ubangiji Allah ya raba su da shi lafiya.
Amin, amin, amin. Amin, amin.
Wallahi ba abin da za mu wa malam sai addu'a. Saboda wannan karatun malam, kaga karatu ne wanda in kana bibiya zaka karanta da kanka. Wallahi karatu ne na burge ni matuƙa. Zaka karanta kai da kanka. Idan ma koyo kake malam yana biyawa kana biyawa.
Na'am.
To waɗanda suke wanda ake yin karatun don su idan suna saurare Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa musu shi a cikin zukatansu. Ba ya mutum ya fito ya ce ya bari ba. A'a, ka tsaya a ɗakin ka da kai da Allah. Ka ce wannan hanyar na bar ta kawai na ba hanyar Allah da manzon shi. Bukatar mutane ba buƙatar ba sai ka zo ka faɗi ba.
Na gane.
Kaga akwai abokin ka Malam Muhammad, Malam Zayyan.
Na'am.
Kaga Malam Zayyan da yana dokowa yana dan tambayoyi, to amma yanzu abin shiru. Ba matsala, ya kasance yana bibiyar karatun.
Ina tare da ku insha Allah.
Yawwa, shi dai ya ringa bibiyar karatun kuma ya sawa zuciyar shi ba wani mai shiryawa sai Allah. An gama kawai. Ina muku fata alkhairi malam, Allah mun ya tashe ku lafiya.
Amin.
Amin.
Jazakallahu khair.
Gode.
Na gode.
Bari mu doki kwala na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Malam Muhammad.
Sunan ka daga nake kira mu?
Sunana Gazali Isa, ina nan daga Yamai.
To, Allah ya kiyaye ka da mutanen Yamai. Muna jin ka.
So gaskiya ana bibiyar wannan shiri a duk mako mako, kuma shiri karatu na kyau, kuma sako na tafiya, kuma ina fatan malam a gaida malam sosai. Ina gaida mallam domin wala ina son.
Jazakallahu khairan, na gode sosai, kai ma Allah ya ƙaunace ka dan zatinsa.
Ya karatu ya malam a ƙara dagewa domin muna fahimtar karatu, karatu na tafiya sosai. Domin duk wayannan miyagun aƙidoji da ake tallata dama da karatu ne kawai za a fayyace komi. Kuma yanzu su yan ɗariƙu dama ba karatu suke yi ba, dama tatsuniyoyi ne da sauran abubuwan da suke hujja da su. Kuma yanzu duniya ta waye, dole komi za ka yi sai kana da hujja. In baka da hujja, to duk abin da za ka yi ƙaramin ma yaro zai kalle ka shaida dariyarka. Domin gaskiya wannan karatu ba kaɗan yake taimakawa ga matasanmu da ke tashi a halin yanzu, don ana sauraron wannan shiri wuce tsammanin ma mutum wallahi. Mu dai fatan mu a dai dage a ci gaba da wannan karatu, gaskiya za ta bayyana. Domin ahalus sunna gaskiya ko yanzu sunna ta miƙa gidan kowa. Fatan alkhairi, fatan Allah shi saka muku alkhairi, ya sa aljanna ce kuma ya sa ikhlasi a cikin ayyukan mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ya kai mu lafiya.
Amin, amin, amin.
Wato Malam Muhammad, wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, yayi magana akan hujja, hujja, hujja. Wato babu abin da yake zaunar da mutane lafiya kuma ya musu adalci sama da bin hujjoji akan dukkan abin da za su bauta wa Allah da shi. Kuma hujjan nan ta zama hujja ce wacce aka yi ittifaki akan kasantuwar ta hujja, kamar Alƙur'ani ko sunna ko kuma ijma'i na al'umma ko ƙiyasi kubutacce daga dukkanin wasu illoli na ƙiyasi. Shi yasa dukkanin wanda bai da gaskiya babu abin da yake tayan masa da hankali irin maganar hujja hujja. Duk maganar ka a ce kawo hujja, duk maganar ka a ce kawo hujja, to wannan yana rufe bakin maƙaryata, maha'inta, sannan yana sa duk wanda bai shirya ba bai isa ya magana da sunan addini ba. Kuma yana sa kan mutane ya waye su gane suwaye wanda suke addini da hujja da kuma suwaye wanda suke badan-badama. Na ga wani yana ƙoƙarin sukar wannan magana ta a kawo hujja, a kawo hujja. Wai ya ce yanzu an zo zamanin da wai mutane duk motsi sai a ce maka ina aya ina hadisi. Sai ya fashe da dariya, sai ya kawo wata magana ya murɗa ta. Ya ce wai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, wai ga nassi ga komai, Umar ya saɓa wa nassi. To mu ɗauka cewa Umar ya saɓa wa nassi. Na farko abin da zai nuna maka gazawarsa ta fuskar hujja da dalili, bai ma san cewa aikin Umar hujja ba ne a musulunci. Domin Umar yana cikin khulafa'ur rashidin wanda manzo Allah ya ce ayyukansu sunna ce, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin a hadisin Tirmizi. To kaga wannan kenan. Sannan na biyu, aikin da Umar yayi ba saba wa nassi ba ne ba, ƙara bayanin nassin ne, sharhi ne na nassi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi sharhi na wasu ayoyin Alƙur'ani. Ƙur'ani ya nuna ga yadda abu yake, amma Annabi ya zo ya nuna a canja ga yadda za a yi. Bari mu ɗauki kaɗan daga cikin misalai. Ƙur'ani ya nuna cewa ana fara gabatar da wasiya ne akan bashi, ma'ana idan mutum ya mutu kafin a raba gado, to farkon abin da za a fara shine maganar wasiya, sannan a zo maganar bashi, sannan a tafi raban gado. Haka nassin Ƙur'ani ya faɗa, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dain. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a sunnarsa sai ya nuna a'a, bashi ake fara biya wa mamaci kafin a zo maganar wasiya, sannan a tafi raban gado.
To a nan kaga ba za ka ce annabi ya saba wa Qur'ani ba, ba Qur'ani ya saba wa ba, bayanin sa yayi. Domin Allah subhanahu wata'ala ya dora masa nauyi, ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Da haka aikin annabi bayani ne na Qur'ani. To haka hatta sunna idan baka fahimce ta ba, aikin sahabbai shi yake bayyana maka sunnar, musamman khulafa'ur rashidin wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su tambarin cewa ayyukansu sunna ne, su ma ayi riko da ayyukansu. In kwa ba haka ba, to ka zargi Sayyidina Umar da ya saba wa annabi, to wannan ko shakka babu ha'inci ne, kuma wannan ko shakka babu zalunci ne, tuhuma ce mai ƙarfi game da sahabbai, wanda kuma ba haka Allah ya musu shaida ba. Allah ya musu shaida da cewa su masu imani ne da annabi, masu biyayya a gare shi. Da haka aikin Sayyidina Umar, ko da kai a fahimtar ka kana ganin ya saba wa nassi, to fahimtar ka ce, amma ba saba wa nassin yayi ba, bayanin sa yayi. Kamar yadda aikin annabi sallallahu alaihi wasallama ga wanda bai fahimta ba sai ya ɗauka cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana saba wa Qur'ani, wanda kuma ba haka ba ne ba, bayanin Qur'ani annabi yake yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fatan ƴan uwa za su fahimci wannan, kuma ina daɗa tabbatar da ɗaliban ilimi, musamman Ahlus sunna, kai da kowa ma, mu waye akan sha'anin addinin mu sai da hujja, a daina mana tatsuniya. Ubangiji ne ya wayar da mu akan haka. Duk wata turka-turka da ta taso da sunan addini tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, Allah yana cewa a kawo hujja: qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, qul fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Da haka Allah subhanahu wata'ala ne ya wayar da mu cewa a zo da hujja, a zo da hujja. Da haka mutum ya magana da ka kawai a addini ba ta yiwuwa. Da haka wannan shine tafarki na annabi, kuma shine tafarki na sunna. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Qul, ka ce, hadhihi sabili, wannan shine tafarki na, ad'u ila Allah, da nake kiran mutane zuwa ga Allah, ala basira, a bisa ga ilimi, ana wa man ittaba'ani, ni da duk wanda suka bi ni a haka muke. Wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Tsarki ya tabbata ga Allah, ni bana cikin mushrikai. Allah ya sa mu dace.
Muna godiya Shek, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am kola.
Ra'ayin gajiya.
Malam na jika.
Muna ma Malam Lawal barka da wannan lokaci da ƙoƙari kuma da yake. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da taimakonsa akan aikin alkhairi da ya ɗauka.
Amin, amin.
Amin.
Dan bayani da nake son na yi malam shine, hakikanin gaskiya wannan karatuka da malam yake yi karatu ne da yake a fili, wanda tun a da suna karyatawa ga malaman suna sun fito suna abubuwan da malam ya daɗe yana faɗa, wanda kuma abin da zai baka mamaki, duk cikin malaman su babu wanda ke inkarin abubuwan da waɗannan mutanen suke faɗa. To kaga maganan su zo nan suna karyata abin da Malam Lawal yake faɗa bai su ba. Saboda a ƙasar nan akwai manya-manyan malamai na ɗariƙan Tijjaniya, irin su Professor Makari, irin su Malam Dahir Bauchi, akwai Sharif Saleh, duk suna jin abin da waɗannan malamai daga cikinsu suke faɗa. Da musamman gidansu wanda dama malaman masu daɗe suna karantawa, ba su taɓa fitowa sun yi masu inkari ba, bal ma kusan kariya suke ba su. Waɗanda suke ake ganin su malamai a cikin ɗariƙar Tijjaniya kariya suke ba ma abin da waɗannan mutanen ke faɗa. Wato kamar ka ce wani sirri ne da su ba za su iya fitowa su faɗa ba, amma ga wasu daga cikinsu sun fito sun faɗa kuma sun bi baya suna ba su kariya. Don haka a nawa tunanin wannan lokaci ne da Allah ya yi domin ya bayyana ma mutane da gaskiya. Duk wanda zai shirya ya shirya akan hujja, wanda zai ɓace kuma ya ɓace akan hujja. Don wannan karatun wallahi malam
Ba ƙaramin faɗakar da mutane yake yi ba, sai dai wanda ya ga dama ya bace, wanda yake shirya yana hannun Allah. Amma ni ban ga wani abin da zaka ji a Tijjaniya ba, tun da har ta bayyana a gare ka cewa Tijjaniya nan ba musulunci ba ne.
Muna godiya.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ƙara malam ƙwarin gwiwa, ya sa a dace baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin. Amin, amin. Jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wasu na daga naki kira?
Daga Nijar.
Sunanka?
Nasiru.
To Malam Nasir, duniya na jinka.
Ina malam godiya ƙwarai da gaske.
Na'am.
Na gode.
Malam.
Allah ya
Amin.
Kullum dai muna bibiyar malam, muna jin daɗin abin da yake.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Ana yi ƙwarai da gaske.
Ah. To muna godiya Malam Nasir, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu doki wani kira kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wasu sunanka, daga naki kira?
Sunana Ahmad. Ina muku barka da rana.
Na'am Malam Ahmad, Allah ya kiyaye ka.
Ni ina tambaya ne a gun malam.
To Allah ya sa na sani.
Allah ya kiyaye ka, baka amsa ba.
A ina godiya. Malam, nake da tambaya, wasu ne kam shirka ne ta hukuncin yana ɗaukan shirka ne ko kuma laifi ne haka, wani zunubi ne daban, ko kuma yana ɗaukan matakin shirka ne ta wasu ne?
To at-tawassul
Ana jina?
yana da nau'uka da yawa. Akwai nau'i na shari'a wanda shari'a ta yadda da shi, akwai kuma nau'i wanda yake ba shari'a ba ta yadda da shi ba. Akwai wanda ma qat'an kai tsaye shirka ne. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan at-tawassul. Ibn Taymiyya ya littafi mai suna Alqa'idatul Jalila fi Tawassuli wal Wasila. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya yi littafi mai suna At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu, in ban manta ba haka sunan littafin yake. To tawassuli akwai wanda shari'a ta yadda da shi. Shine tawassuli misali na farko da sunayen Allah kyawawa da sifofinsa maɗaukaka. Shine Allah ya faɗa a ayat suratul A'raf, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. Wanda mun sani kamar yadda Ƙur'ani ya nuna yadda ake tawassuli da sunayen Allah shine a kama sunan a kira kafin a yi addu'a, kamar ka ce Allahumma, sai ka faɗi buƙatarka. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. To irin wannan, ko rabbana atina fid dunya hasana, rabbana hablana min ladunka rahmatan, rabbana hablana min azwajina da sauransu. To wannan shine tawassuli da sunayen Allah kyawawa. Ko ka kama wani suna daga cikin sunayen Allah daidai da buƙatarka. Misali idan kana son ilimi ka rinka roƙon Allah da al'alimu, ya alimu allimni. Ko kana neman arziki, ya razzaƙu urzuqni. Ko kana duk dai abin da kake buƙata zaka samu cikin sunayen Allah akwai wanda ya dace da bukatarka. To wannan tawassuli ne wanda shari'a ta faɗa, nassin Qur'ani ya nuna, kuma addu'o'in Annabi suka nuna haka, da kuma addu'o'in da suka zo a cikin Alƙur'ani. Nau'i na biyu na tawassuli a shar'i wanda shari'a ta yadda da shi, akwai at-tawassul bil a'mali salihah, tawassuli da ayyuka kyawawa. Kamar inda Qur'ani ya ce rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'ana ar-rasula faktubna ma'a shahidin. Kaga tawassuli ne da imani. Ya Allah, mu mun yi imani da abin da ka saukar, mun yi kuma muna bin manzanka, da haka ka rubuta mu cikin shaidu. Kaga wannan tawassuli ne bil amali salih. Sannan ga hadisin nan na ashabul gari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mutum uku da suka yi tafiya suka shiga kogo na dutse don su fake ruwa, dutse ya zo ya rufe su. A ƙarshe suka ce to babu wanda zai cece ku sai addu'o'inku da ayyukanku na ƙwarai. Da haka kowa ya roƙi Allah tsakaninsa da Allah da wani aiki da ya sani Ya yi na alkhairi tsakaninsa da Allah. To suka yi ta addu'a, kowa ya yi addu'a da aikinsa na ƙwarai, a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya yaye musu. To wannan shine at-tawassul bil amali salih. To sannan akwai at-tawassul bi du'a'i rajulin salih, tawassuli da addu'ar mutum na ƙwarai. Shine Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahumur rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da a ce idan suka aikata zunubi za su zo wajenka su roƙi gafara Allah, kai ma ka roƙa musu, to da za su tarar da Allah mai karɓar tuba ne kuma mai jin ƙai ne. Kaga nan tawassuli ake yi da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan ga hadisin Umar da ya ce ya Allah, mun kasance muna idan mun yi fari muna zuwa wajen annabinka sai mana addu'a, to yanzu annabinka baya nan, ga mu mun zo wajen baffan annabinka, don haka ya Allah ka shayar da mu. Sai Abbasu ya musu addu'a. To wannan su ne nau'ukan tawassuli da suka tabbata a shari'a wanda babu kura a kansu kai tsaye. To duk wanda ba wannan ba kuma ka kama sunan wani ka ce Allah dan wani, to kana buƙatar dalili. Ballantana uwa uba ka ce wane kai mun abin da ba mai iyawa sai Allah, to wannan kam shirka ce ƙaulan wahidan. Kamar yadda zaka ga wasu suna kama sunan wasu shehunnai, ba ma su ce Allah dan shehuwa na ba, a'a shehuwa na a gisni a gisni, alhalin annabi ca yake Allahumma a gisna, Allahumma a gisna, amma kai kuma sai ka ce wani a gisni, wani a gisni. To wannan kaga shirka ne. In dai abin da aka roƙi wannan wanan abu ne wanda ba mai iya yin sa sai Allah, to wannan ya zama an yi shirka, an ɗauki haƙƙin Allah an ba wani. Allah ya kiyaye.
Shi malam, kenan za a iya tawassuli da mutum?
Da addu'ar mutum dai.
Da ɗan adam.
E, ma'ana wane ya maka addu'a, amma ba ka ce dan wane ba, kamar yadda mutanenmu suke yi. Yanzu
To tambaya na na ƙarshe.
kaga duk nau'ukan tawassulin da na kawo maka a baya, ai na kawo maka dalili kai tsaye ƙaulan wahidan.
Kamar misali na da sallam, to sai na fahimci kenan za a iya da mutum ma.
Me?
Ɗan adam, wani bawan Allah salihi.
Kamar ya?
Da wasu.
To a yi da shi kamar yaya? Sai ka gwada mana yadda za a yi mu ji. Gwada mana yadda za a yin sai mu ji. Kamar a ce,
Kamar misali ka roƙi Allah ka ce dan girman dan darajan wane a wajensa, wani bawa nasa mai girma.
To ina dalilin da ya ce a yi hakan? Ina dalilin da ya ce a yi hakan?
Ko ƙarƙashin manzon Allah.
Ina dalilin da ya ce a yi hakan?
Eh, ba an yi da bakon manzon Allah ba ma?
Ai shi addu'a yake yi, zuwa ake wajensa a yi addu'a, a ce ya yi addu'a sai ya yi. Ka je ka karanta hadisin.
Ana yi a ce dan shi ba kenan.
Ba haka ake yi ba. A hadisin zuwa ake wajen Abbasu sai ya addu'a, kamar yadda aya ta ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu. Su zo su roƙi gafara Allah, kai ma ka roƙa musu. To wannan shine at-tawassul bi du'a'i rajulin salih. Tawassuli da addu'ar mutum na ƙwarai, ka ce wane yi min addu'a, to wannan ai ya halatta, ga nassin Qur'ani ya tabbatar, da kuma hadisin da ka kawo, hadisin Umar.
To sai tambaya na na ƙarshe.
Na'am, Allah ya sa na sani.
Ya kasance, hello?
Ina ji.
Shin wanda ya kasance mushriki misali zai iya cikawa da kalmar shahada?
In Allah ya so ya shiryar da shi zai iya mana.
Kenan to Allah ya fahimtar da mu dai.
Amin.
Na gode.
Adalla.
Na'am.
Sauran hujjoji kan sai mu dasa aya. Za mu duba mana insha Allah. Assalamu alaikum. Yawa, sunan ka daga na ke kira?
Sunana Muktar Ibrahim Tilde daga Toro Local Government, Bauchi State, Nigeria.
Allah ya kiyaye ka Malam Muktar. To muna jin ka.
Malam Muhammad, an wuni lafiya ya jama'a? To wannan aiki da kuke, Allah ya sa muku a mizanin ku na alkhairi.
Amin.
Malam Lawan Triumph, Allah ya sa maka albarka.
Amin, na gode.
Kake mana, kake ilmantar da mu, wanda mu muna kusa da Filato, akwai manya-manyan shehunai a Filato. Ba mu taɓa ji su sa wannan littafi ba. Hasali muna da abokai muka biye su mu ce wai ku ɗarikan nan ba a ce akwai wani Jawahirul Ma'ani ba. To wallahi ko ganin littafin ba su taɓa gani ba.
Kuma Shehu ta Malmatu ya ce ba yadda za a yi kasan ɗariƙa Tijjaniya sai ka karanta Jawahirul Ma'ani. Haka ya faɗa.
Yawwa, to aka rama kallahu, to su cutansu dai da aka yi dai ɗalibai an hana su karatu 'yan ɗariƙo.
Musamman kuma na ɗariƙar.
Su buɗewa ƙoƙari dai, yawwa. So tsakani da Allah wannan karatu naka malam yana zuwa inda ba tsayi ba a tsammata ba, domin akwai abokaina da yawa na ce musu ku su ringa bibiyan wannan Isha FM din, za su ji littafin da gaba ɗaya ɗarika take gadara da shi, su ji abin da yake ciki. Idan na ɗan sa musu su ce ai ƙarya ne, ƙarya ne. To amma na yi convincing ɗin wani, insha Allah za su fara bibiyan ku, kuma za ku ji mu mutanen Bauchi, mutanen Plateau State, insha Allah za ku na ji. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa muku a mizani.
Amin. Mun gode.
Gidan hujja, gidan hujja.
Hujjanka, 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 hujjanka.
Yawa, mun gode, mun gode ya Muhammad, mun gode, mun gode, Allah ya saka da yawa.
Malam Muhammad, har yanzu muna faɗa muna tallatawa, duk wanda yake ganin abin da muka fassara ba daidai ba ne ya shigo ya gyara mana. Eh.
Dalla dalla. Kawai a zo a gyara sai ba daidai ba ne. To, dan uwa muna jin ka, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum Muhammad.
Na'am, ka kashe na'uranka daga wuri dan uwa.
No, yan wa muna assalamu alaikum.
Na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Ta zo lokacin sallah ta kabbara ta shiga sallah.
Dan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, dan uwa za mu ɗauka kai tsaye dama. Sunanka daga na ke kira?
Malam Muhammad.
Na'am.
Sunana Muhammad. Ina kira daga Abuja.
To Malam Muhammad, muna jin ka cikin minti 1 ya
Ina muku fatan alheri.
Godiya muke, Allah ya saka maka.
To amin ya hayya ya qayyum. Ni ina da tambaya wa malam, amma ina yawan gaisuwa malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuma ina muka fatan alheri. Allah ya kara lafiya.
Amin, na gode, jazakallahu khairan.
To amin ya hayya ya qayyum. Ina da tambaya akan sallah, amma ba wai akan aqida ba ne ba, akan sallah ne in zai yi Malam Muhammad.
Ba matsala. Minti 1.
Idan mutum ya zo ya shiga masallaci ana sallah,
Na'am.
sai shi ya shiga masallaci ana sallah.
Na muna ji.
Eh, sai ya kabbarta ya fara sallah, to ana ruku'u. To kafin shi ya yunkura ya ruku'u sai ya ga liman ya dago. To zai zama ya samu raka'ar ne ko kuwa bai samu raka'ar ba?
A bai samu raka'a ba in dai liman ya ɗago.
Ok, ko da ya shiga sallah inda ya ga kafin ya yunkura shi liman ya dago.
Eh.
Zai zama bai.
Eh.
Dangane malam, dangane da tambayarsa, ka san wasu suna gan da ka samu takbiratul ihram ka ce Allahu akbar, to ko da malam limam ya taso tunda ka shigo cikin sallah, to kai da ka samu ruku'u ke.
Eh, ka shigo sallah amma baka samu raka'a ba. Ita raka'a dole sai an riski liman a cikin ruku'u.
Yawwa.
Ok. To Allah ya saka da alheri.
Amin.
To
Ina kira daga New York State. Abubakar Sadiq.
Allah ya kiyaye ka Malam Abubakar.
Ina gaida malam.
Malam
Na gode, ina ansawa.
Gidan hujja, gidan hujja.
Hujjanka hujja.
Malam, an ce gidan hujja, an ki zuwa, an ki zuwa, an ki zuwa.
Na'am.
Yanzu masu zama suna cewa za su yi gyara, yanzu sun manta yadda ake gyara don saboda Sheikh Jamal Matu ya zo ya fito da kesi. Ya sa ba mu sani ba kai za a gyara mama ko malam Jamal Matu za a gyara mama. Ai gaskiya ne ai. Yanzu kullum an ce za a gyara ma malam, to shi ga Sheikh Jamal Matu ya zo ya fito da maganganu. Yanzu mun rasa nashi za a gyara ko na malam za a gyara. To kaga tun da yanzu ba iya gyara nashi, shi kenan sai a ƙyale mu mu yi karatu mu yadda muke so. Tun da an san kamar daidai kenan muke yi. Ba mu raka komai daga ciki ba, yadda ake magana yadda yake cikin littafi haka muke karantawa. Ya sa malam Allah saka da alheri, Allah biya da alheri.
Amin. Amin, amin.
Allah ba da ƙarfi, Allah ba da ƙarfin iko na ci gaba da wannan karatu.
Wi. Amin, amin.
Kuma Allah sa jama'a su fahimci duk ababen da ake karantarwa domin su ma su gane su guje ma wayannan abubuwan da wayannan mutane ke kawowa.
Amin.
Da kira ne ba Allah saka da alheri. Malam Muhammadu, ina gaisuwa.
Amin.
Na godiya. Ya bar shigo kusa da nan. Ku yi haƙuri, yau za mu tashi nan da sauri cikin ikon su Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau.
Malam Muhammadu, Maryam, sunana Maryam daga Uganda.
A a a a a Hajiya Maryam. Ah,
Na'am Malam Muhammadu.
Yawa amaryan Malam Abdulbasir.
Ina muku barka da dare.
Barka ka dai.
Malam Muhammadu, baka manta ba kenan.
Ai ni na san kowa. Allah ya kiyaye.
Muna nan tare da ku kullum da kullum insha Allah.
Insha Allah, muna godiya.
Muna gaishe da malam, muna muku fatan alheri.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara basira da ilimi da albarka.
Amin, amin. Amin, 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 amin.
Taimaka.
Amin.
Mun gode sosai.
Madalla.
Da kuma muna godiya, Allah ya kiyaye ki. Allah ya kiyaye abubuwa.
Da amin amin Malam Muhammad.
Mm.
Amin amin Malam Muhammad.
To muna godiya. Ah, bari
Ya sai an jima tashi lafiya. Na amin Malam Muhammad, mun gode da wannan addu'a.
da godiya. Allah ya saka da
Amin amin.
Bari mu je na gaba kusa da a ga lokacin da su bari mu shek.
Mm.
Bari Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Muhammad.
Na'am, dan wa sunan ka daga nake kira?
Sunana Abdulhadi Koda daga nan Kano, Fage Wafa.
To minti ɗaya, minti 1, bayan minti 1 ka sauka sannan.
Eh, to insha Allah gurguje.
Na'am.
Ina yi wa malam fata alkhairi da fatan wani aiki alhamdulillah Allah ta saka da alheri.
Amin.
Amin, amin, na gode.
Wato masha Allah. Sannan kuma dangane da wato bayan Allah da suke yin kira a halin yanzu. Ni abin da nake fuskanta, wato kamar manyan malaman ne suka hana su shiga cikin wannan platform din saboda ganin kamar za a iya tona asiri ne kan wannan abubuwa da suke a kai. Da kuma alhamdulillah da abubuwan da ake faɗa mutane suna musanta ko a wajen wa'azuzzuka na Ahlus sunna da sauransu.
Mm.
Domin alhamdulillah wannan abubuwa sai suka zo mana sauƙi shigo wannan social media a halin yanzu.
Mm.
Da yawa yanzu mutane sun gane ma ba ma magana shiga ɗari zai sai dai fita.
Mm.
To alhamdulillah wannan shine dai a taƙaice, malam, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah ƙara ko Allah ƙara basira kuma.
Amin.
Ya Allah ya
Ba Abdulhadi daga nan, Abdulhadi Koda daga nan Fage Wafa.
Mm.
Malam da Allah ya kiyaye ka. Dan wa assalamu alaikum. Ina ba ko minti
Wa alaikum salam Malam Muhammad, barka da wani.
Yauwa, barka. Sunan ka daga nake kira?
Ayman daga New York.
Malam Ayman daga New York. To muna jin ka minti 1.
Eh, Malam, muna gaishe da malam, muna mai fata alkhairi. Allah ƙara lafiya da nisan kwana.
Na gode. Amin.
Amin, amin.
Yan uwa kuma suna ga ana suna nan suna fahimci sun ce da Allah suna ƙauna a gaya malam suna ƙaunar su ko da yaushe
Na gode sosai, su ma Allah ya ƙaunace su dan zatinsa.
Amin malam, amin. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mun gode da wanda muke neman kuka yi daidai haka. Assalamu alaikum.
Alaika salam, Isha FM.
Gidan hujja, hujjanka.
Wace ka Isha FM.
Yawwa, babu kame kame nan. Sunanka daga na ke kira dan wa?
Da fatan Muhammad daga Alguram ne.
To, Malam Muhammad daga Alguram. To, muna jin ka cikin minti ɗaya.
Daga garin Gurum. Ina jinjina ga malam, babban malamin mu.
Na gode sosai.
Malam Lawan Tura.
Allah ya saka da alkhairi, Mala Algurawi.
Da kake yi wallahi.
Na'am.
Allah ƙara ɗaukaka, Allah shi ne mai shiriwa ya Ubangiji don nan karatun naka malam.
Alhamdulillah.
Amin, amin.
A gaida mu malam.
Mun gode sosai, jazakallahu khairan.
Malam na
Gode malam, Allah ƙara ɗaukaka.
Allahumma amin, shukran.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dan wasu sunanka daga na ke kira?
Ni ne Abdulmalik Gado.
Muna jin ka, Malam Abdulmalik.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, Malam Abdulmalik.
Hello? Na'am. Ina gaida malam.
Ina amsawa, na gode.
Karatu na shiga sosai sosai. Karatu na shiga, muna bibiya, ko da yake ba ma kira amma muna bibiya karatu kaɗan kaɗan. Karatu na shiga, har yanzu ma masu zuwa gyara sun kasa fitowa, sun kasa shigowa yanzu su yi gyara. Ina wanda an ka aika ma littafin Malam Habib, ya ce cikin minti 5 sama da kurakurai 10 shi ya samu Malam Habib da shi. Yanzu ya ajiye littafin ma ya daina karanta da mai baro tari. Yanzu ya daina ma karanta littafin don ban ga ya fito kuma ba. Masha Allah. Gaskiya shi gaskiya ne. Zai yiwuwa karya ta rinjaye abin nan gaskiya. Tambaya na zuwa ga malam shi ne, ɗaya daga cikin abubuwan da idan ana batun bid'a bid'a, yan bid'a yan bid'a, sai su ma suna ta ƙoƙarin neman wani abu ɗin da za su ce a ai kuma kuna kaza bid'a ne. To ɗaya daga cikin su shine ya sunan shi, tafsirin Alkur'ani da malamanmu ke yi a cikin Ramadan. To wannan watakila ni ne ban da fahimtar shi sosai, me malam zai gaya mana akan wannan, shin gaskiya ne?
Wannan kuma malam, shi dai ina ganin karijin mawdu, amma malam waya maka afuwa.
A a barni A banni in ce wani abu.
Malam, na'am.
To da farko shi kula da sha'anin Alƙur'ani a watan Ramadan, Allah Maɗaukakin sarki da kansa shi ya nuna wannan watan wata ne na Ƙur'ani, ta yadda ya kira shi da shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan Ramadanan da aka saukar da Alƙur'ani, shi yasa magabata suna kiran watan Ramadana da shaharul Qur'an. Ɗaya kenan, kaga a ƙur'anance kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi ɗan Abbas yana yin karatu a watan Ramadana na Ƙur'ani irin wanda ba a samu yana yi ba a sauran kwanaki na shekara. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, hadisin yana cin Sahih Bukhari, a cikin kowane dare na Ramadana mala'ika Jibril yana zuwa su yi saukar Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibrilu fayudarisuhu alquran. Yace Annabi ya fi kowa kyauta, amma inda kyautarsa ma ta fi yawa shine a watan Ramadana lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa su yi karatun Alƙur'ani. Kaga wannan ya nuna shi kansa Annabi yana ba wa Ƙur'ani wata kulawa ta musamman da karatu a cikin watan Ramadan. To daga nan ne aka samu malaman sahabbai da malaman tabi'ai suna ware wa Ƙur'ani lokaci na musamman don karatu a cikin watan Ramadan da kuma karantar da shi. Imamu Malik ɗan Anas Ya kasance idan watan Ramadana ya zo yana rufe dukkanin wani darasi, amma banda darasin tafsirin Alƙur'ani, sai koma ya yi wa mutane tafsiri. Haka Imamu Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, duk wannan ruwaya ta tabbatar da haka. So don haka wannan yana nuna tuntuni magabata tun daga kan Allah mai girma da buwaya suna ba wa Ƙur'ani mahimmanci da kulawa ta musamman a watan Ramadana. To da haka daga nan aka samo wannan asalin. Imamu Shafi'i yana rufe duk wani darasi nasa shi ma a shekara, in watan Ramadana ya zo sai ya koma darasin Alƙur'ani. To da haka daga nan ne al'umma, ba wai sai Ahlus sunna ba, al'umma gaba ɗaya ta gane cewa watan Ramadana wata ne na Ƙur'ani, ba shi kulawa ta fuskar karantawa da fahimta da sanin ma'ana da kuma fayyacewa don mutane su fahimta. Wanda Allah daman ya faɗa wa annabi wa ƙur'anan faraqanahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukfin wa nazzalnahu tanzila. Ƙur'ani mun saukar da shi a hankali a hankali don ka karantar da shi ga mutane, kuma mun saukar da shi matuƙar saukarwa. To ban san menene abin inkari ba na tafsiri a cikin watan Ramadana bayan dukkanin waɗannan dalilan sun tabbata. Sai dai irin abin nan da Bahaushe yake cewa ƙifaɗi. Mutum ya gane yana da laifi, an kama shi an ƙure shi, sai ce to ai kai ma kaza, to kuma garin laliban naka laifin sai ya saboda jahilci sai ya faɗi abin da shi kuma ba laifi ba ne. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi ne, yana ƙaryata abin da bai sani ba ne. Maimakon ya yi tambaya ya ce wai shin meye hukuncin karatun Ƙur'ani a watan Ramadan, ko karatu na tilawa ko karatu na tafsiri, to duk sai a kawo masa waɗannan maganganun na magabata. Da mutum haka yi to da ya hutar da kansa, amma mukabara, girman kai da ƙifaɗi ba za ta bar shi ya haka ba. Sai ce ai tafsiri ma bida'a ne, wanda ita kalmar bida'a tana nufin abin da babu shi a musulunci. Shin wannan shi ma babu shi a musulunci? Tafsiri babu shi a musulunci?
Suna cewa malamin da baya yin tafsiri sam sam face watan Ramadan.
Eh, har shi din ko mutum baya yi samsam sai watan Ramadana bai da laifi, tunda ya tabbata ayi a watan Ramadana din.
Okay.
Eh, ƙwarai kuwa.
Saka da alkhairi. Assalamu alaikum. To lokacin mu. Assalamu alaikum. Iko Allah. Assalamu alaikum. Shek, akwai na sa wani bidiyo ta ƙarshe sai so a yi muna bayani shi a yi muna addu'a, amma assalamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Muhammad.
Na mai magana?
Sani Obandare.
Kamar sa su mata cikin minti ɗaya muna jinka, lokacin mu yayi, za mu rufe.
Kuma ina maka fata alkhairi, kuma ina mika babban gaisuwa ta zuwa ga babban malamin Malam Lawal. Ubangiji ta'ala ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ya kare shi, ya kare masa zuriyarsa da imaninsa.
Amin. Amin. Kai ma haka, jazakallahu khairan.
Malam, amin malam. Malam, daman tambaya nake tun a farkon karatu na littafin Jawahirul Ma'ani a mukaddima an yi bayani akan cewar ainihin Aliyu Harazimi ne ya wallafa littafin Jawahirul Ma'ani. Malam, haka ne?
Haka ne, amma shifta ne aka yi masa. Shehu Tijjani ne yake gaya masa, shi kuma yake rubuta, haka ya ce. Ko duk abin da ya faɗa a ciki shi ya gaya mai.
Amma kuma na'am. To amma kuma malam, na karanta a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya ne murid sa'adatul abadiyya shafi na 130.
Na'am.
Waɗannan ba Aliyu Harazimi ba.
An ce me?
Na karanta a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya
Eh.
shafi na 130.
Cewa me?
Na karanta na cewar manzon Allah ne wanda fa Jawahirul Ma'ani, ba Aliyu Harazimi ba.
Eh, haka ne, suna faɗa haka ma.
Haka ya zo.
To yanzu tambaya ta dama zuwa ga su ɗan ɗariƙu. Da wani za mu ji a nan, shin mawallafin littafin Jawahirul Ma'ani Aliyu Harazimi ne ko manzon Allah?
Shine.
Su fara warware mana wannan matsalar tukuna.
Eh.
San wanda ya wallafa littafin nan na gaskiya. Tunda a cikin Jawahirul Ma'ani mukaddima ta ce Aliyu Harazimi ya wallafa shi. Sannan kuma ga shi a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Murid Sa'adatul Abadiyya shafi na 130 magana ta zo akan cewa manzon Allah da kan shi ne wallafa littafin Jawahirul Ma'ani.
Wanda kaga wannan za ka iya karantowa don masu sauraro su ji.
To masha Allah. Kamar ga tashi abin da aka faɗa ya ce a qala li sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ya ce da ni kitabi huwa wa ana allaftu.
Shafi wani shafi?
Nace al-Ifadatul Ahmadiyya.
Eh.
Shafi na nawa?
Ka faɗi sunan mawallafin littafin don mutane su ji, sai ka faɗi shafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, faɗi sunan mawallafin littafi da shafi sai ka karanto.
Malam Muhammad.
Na'am, kana jin mu? Oh, ka samu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana jin mu?
Na'am.
Wa alaikum salam, kana jin mu?
Bari in dawo da shi kuma.
To.
Karanta. Ina ganin ya yi na ƙarshe kenan insha Allah.
Ga littafin Al'ifadatul Ahmadiyya ɗin, in ya faɗi shafin sai in buɗe mutane su gani.
To shi kenan. Jama'a ku yi haƙuri, ina ganin ya zama na ƙarshe insha Allah. Salamu alaikum. Jama'a ba su haƙuri a kiran shi. To, ina gan ba mu same shi ba. Ina ga aka ce bari mu shiga.
Yan sati biyun nan wanda har huɗu mun yi tafiya, mun je ziyara, mun je Guru. A Gurun nan muka gana da halifa, muka masa ta'aziyya na rashin a matarsa da ya yi, Allah ya kanta da rahama. Daga nan mu da mun saba muka yi ziyara, to mukan je kuma raudan Maulana Shehu Jibril, sai mu je mu ziyarce shi, sai mu je mu ziyarce shi. Ziyartar kabari kuma wannan ba wanda ya isa ya ce haramun ne a sunnar Manzon Allah, saboda umarni ne manzon Allah ya ce ku ziyarci makabarta, ku ziyarci kabarurruka don ya tunasar da ku lahira. Har Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Kar ku yadda ku fada cikin fushin Allah kamar waɗanda suka fidda tsammani daga ramar Allah, kamar yadda kafirai suke fidda tsammani ga ainihin ‘yan kabari. Kawai in ka binne mutum shi Kenan ka gama da shi kenan. Shi kuma bawan Allah mumini, yadda tasirin sa yake a yi halin rayuwarsa, to haka tasirin sa yake bayan ya koma ga Allah. Albishir Allah kenan akan bayin Allah. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Haka Allah ya ce, fil hayati dunya wa fil akhirah. Muna nan mu ne waliyanku a duniya da lahira. Ko bayan ba ku nan muna nan, mu ne muna nan mun khalifantar da ku. Karatun nan ina son fitar masa da wani lokaci ne mai zaman kansa. Dan da muka je rauda mun haɗu da manya-manyan bayan Allah. Ko Maulana Sheikh Yahuza Zaria, a zo na same shi a wajen yana ziyara, yana bujuro da irin halin da ƙasa Najeriya take ciki. Ko wanda ya bibiyi social media ya gani na inda muka saba ya rinka addu'a ya cewa ya Shehu, kun kuna raye kun sani ku ne kuke tsaya mana idan al'amari ya rikice, wajen ku muke zuwa ku roƙi Allah kuma Allah ya janye mana. To gashi nan bayan ba ku ga halin da muke ciki. Wallahi man fetur yanzu ne ma take ta kai 2,000 lita ɗaya. Ya Shehu, a roƙa mana Allah don alfarmanku, don matsayinku a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ana neman a kashe arewa, ana kaza kaza kaza. An ɗauki wannan bidiyon, shikenan aka yada a social media. Shi kenan gashi nan sufin naku ya koma bautan kabari, ya je yana roƙon wanda ma matacce ne ba zai tsira na komai ba. Wani ma har dungu ashar yayi yana kama Shehu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Akwai wanda ya rubutu a Facebook ya ce ya kamata kwamitin masallaci su tsitsiye ni su zaunar da ni, lalle na kawo hujjar irin wannan shirkan da nake yi. To ni da ce ma masani ne sai yake za mu zo mu tattauna da shi. Marwan bin al-Hakam lokacin yana gwamnan Makka, yana gwamnan Makka mai masaukin Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari bayan wafatin manzon Allah. Irin abin da muka yi a gaban raudan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, irin sa Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari mai masaukin manzon Allah, irin sa yayi a gaban kabarin manzon Allah.
Malam ɗan gyara ga wannan ina jin ko me.
Kuma ba wani mai faru ba, an yi ma fari a garin Madina ba ruwa. Nana Aisha ta ce a buɗe kabarin manzon Allah ku roki manzon Allah ruwan zai sauko. Kuma aka buɗe, billahi lazi rana yana haska tsakiyar kabarin manzon Allah, sama ta cike da hadiri, sai ga ruwa, sai da aka yi kwana 7 ana ruwa ba a tsaya ba. Sai mutane kawai, mutane kun tsaya ilimin ku na zahiri, kun riƙe physical body. Mu mun wuce wannan, muna ainihin spiritual body ne, muna aiki da ruhi ne, ba gangan jiki ba. Ba gangan jiki ne mu damuwar mu ba, ruhi shine gyaruwanta. A lokacin da kake ganin mun tsaya a gaban kabari kana cewa mun yi shirka, rabbul izzati ya muke, manzon Allah karɓan mu yake. Za mu je, Allah ya kai mu lahira, wallahi mu je mu gani, za mu gani da mu da ku suwa ne akan gaskiya. Hujjoji ya fi miliyan. A wannan ƙyale shi kawai, wannan kalilun min al-akhirin wannan. Ya roƙa, ya roƙa.
Na shekara gabanin kai bayani mai littafi ya dawo. Assalamu alaikum, kai na ƙarshe.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Muhammad, na dawo.
Malam, wai ka kira sunan littafin sa'ilin wanda mawallafin littafin da kuma shafi shi. Kai na ƙarshe.
Littafin sunan shi Al-Sa'adatul Ahmadiyya li Murid Sa'adatul Abadiyya. Wanda ya wallafa shi shine Muhammad Fahim Muhammad
Na'am, malam ya tura ya shirya mun gani.
As-Sufyani. Yawwa, shi ya wallafa littafin Malaman ɗariƙar Tijjaniya kuma ɗalibin Shehu Tijjani ne. To in an duba wannan magana a shafi na 130,
130. To sai za a buɗe.
magana ta Shafi na ɗari na
130.
Na'am, na buɗe.
Na
To malam ya buɗe, na muna jin hujja.
To a wurin akwai inda Shehu Tijjani aka roƙe yana cewa, ya ce kauluhu, faɗin Shehu Tijjani, qala ni sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce da ni, kitabi huwa wa ana allaftuhu, wannan littafi na ne kuma ni na wallafa shi.
Malam, an gan wuri hujjan sauke shi.
Eh. Eh, abin da ya kamata, Eh, kafin nan ka karanto sadara ɗaya kafin nan.
Malam, an wurin ba. Hello, assalamu alaikum malam.
Na ce ka karanto maganar da take kafin nan wajen zai fi fito da ma'anar.
Wallahi malam ba na ji, bari in fara kira, ba na ji da kyau wallahi.
Kana ji?
Assalamu alaikum Malam Muhammad.
Na'am, kana ji?
Assalamu alaikum.
Ikon Allah.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
To, bari mu masa uzuri mu gani. Bari na ƙarshe don Allah.
Malam Muhammad, barin wakilce shi in karanta.
To shi kenan.
Yawa, magana mai lamba ta 206, magana mai lamba ta 206, ya ce ƙalali sallallahu alaihi wasallam, wai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙarƙashin harful ƙafi, harful ƙafi, sai ce wai ƙalali sallallahu alaihi wasallam, magana ta 205, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Shehu Tijjani wai kulli ashabika, ka ce da almajiranka ko sahabbanka, kamar yadda suke cewa sahabbanka, la yu'dhi ba'dhum ba'dan, kada shashin su su cutar da shashi, fa innahu yu'dhini ma yu'dhihim, domin duk abin da yake cutar da almajiranka to yana cutar da ni. Wai annabi ya ce wa Shehu Tijjani ya gaya wa almajiransa duk abin da ya cutar da 'yan Tijjaniya ya cutar da annabi sallallahu alaihi wasallama ko almajiran Shehu Tijjani. To sai magana ta 206 mai biwa wannan, sai ce ƙalali sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama wai ya ce da Shehu Tijjani, huwa minka bi manzilati Abi Bakrin minni, shi Harazimi mai littafin Jawahirul Ma'ani matsayinsa a wajenka kamar matsayin Abubakar ne a wajena. Wai annabi ya ce wa Shehu Tijjani. Sai ya ce wali za ƙalahu, ko ya ce wa za ƙalahu fi Sayyidil Hajj, wannan ita ce maganar da annabi ya faɗa game da shugabana Alhaji Ali Harazimi, mu'allifu kitabi Jawahirul Ma'ani, mawallafin littafin Jawahirul Ma'ani. To sai zo magana ta 207, sai ce ƙalali sallallahu alaihi wasallam, wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shehu Tijjani, in ji shi, ya ce kitabi huwa Jawahirul Ma'ani littafi na ne, wai annabi ya ce littafinsa ne. Sai ce wa ana allabtuhu, ni na wallafa shi, wa amarani bi jam'ihi ba'da ma kuntu amartu bi tamziqihi li amrin niqtadahu famuzzika wa jam'atuhu thaniyan. Shehu Tijjani ya ce wa amarani, kuma annabi ya umarce ni, in ji Shehu Tijjani, bi jam'ihi, in tattaro Jawahirul Ma'ani, ba'da ma kuntu, bayan da na kasance amartu bi tamziqihi, na yi umarni da a yaga shi, li amrin iqtadahu, saboda wani abu da ya jawo haka, famuzzika, sai aka yaga shi din, wa jama'atuhu thaniyan, daga baya kuma sai na zo na sake tattara shi. To wannan magana ce shi wannan bawan Allah yake so ya karanta mana. Wai Shehu Tijjani ya ce annabi ya ce masa Harazimi matsayinsa a wajen Shehu Tijjani kamar matsayin Sayyidina Abubakar ne a wajen manzo Allah. Sannan littafin Jawahirul Ma'ani shi annabi wai shi ya wallafa. Da Shehu Tijjani ya ce a yaga littafin, to daga baya kuma sai ya zo ya ce annabi ya ce masa ai littafinsa ne, shi annabi ya wallafa shi. Da haka daga nan Shehu Tijjani sai ya ce wai a dawo da littafin, sai ya sake haɗa shi a karo na biyu.
To wannan shine abin da wannan bawan Allah yake kalubalanta 'yar Tijjaniya a nan, su zo su tantance wai shin waye mawallafi na haƙiƙa na wannan littafin. Gashi dai a cikin littattafansu an samu gware, a wani wajen an ce Harazimi ne ya wallafa, a wani waje kuma Shehu Tijjani ya ce annabi ya ce masa shi ya wallafa. To waye ya wallafa tsakanin biyun?
Na'am Sheikh, muna so ka yi taliki kuma kan bidiyon da aka tura dangane da bautan, aka ce bautan kabari, ina ga wancan sati kun yi ishara kansa ko wani abu haka.
To a gurguje cikin abin da na ji daga maganganun shi wannan bawan Allah, ban san ko waye ba, na dai ga wancan bidiyon na zuwa kabarin da kuma yadda suka kira. To akwai abubuwan da abin da ya faɗa ba haka yake a cikin bidiyon ba. Amma dai kafin mu kai ga haka, abu na farko, kiran sunan kaburburansu da rauda rauda da suke yi shine abin da muka faɗa. Duk abin da yake na annabi ne zaka samu su 'yan Tijjaniya shehunnansu suke yi wa, suna shirkanta shehunnansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar rauda tana nufin dausayin gidan aljanna. Hadisi ne ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna, tsakanin gidana da mimbarina ƙasa ce ta aljanna Allah ya kawo min ya sa min nake taka ta anan. Wajen yana nan har yanzu zaka ga idan mutum ya je masallacin Madina za a ce za a shiga rauda. To kiran kabarburan shehunnansu da suke da sunan rauda, wannan babu shi a musulunci. Yana daga cikin abin da muke musu inkari na daidaita shehunnansu da manzon Allah da suke yi. Abu na farko kenan, za ku ji yana kiran kaburbura da sunan rauda, wanda wannan babu hujja ko dalili da zai kawo daga addini, domin kalmar rauda tana nufin ƙasar aljanna. Haka a wani hadisi annabi ya ce alqabru imma raudatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin niran. Shi kabari ɗayan biyu ne, ko ya zama dausayi daga cikin dausayikan aljanna, ko kuma ya zamo fako daga cikin faƙan wuta. To cewa wani kabari na shehu rauda rauda, kaga kana tabbatar da cewa a aljanna yake ko ɗan aljanna ne, ka bashi aljanna. Wannan shine abin da addinin musulunci yana bin su bashin hujja sai sun kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta kaburburan sahabbai baya kiransu da suna rauda, kabari yake kira da suna. Ko Alfazazi zaka ga kabarin Abubakar kabari ya kira shi, kabarin Umar kabari ya kira shi, kabarin manzo Allah ma Alfazazi kabari ya kira shi, domin ko kabarin annabi sallallahu alaihi wasallama babu nassin da ya kira shi da suna rauda, tare da cewa shi raudan ne mutlaqan, domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu shakka akan kasantuwarsa a aljanna. To amma duk wanda ba shi ba, in dai ba shi annabin ne ya tabbatar masa ba, to in ka faɗa kayi taqaddum ala Allah wa rasulihi, wanda Allah ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. To da haka ya kamata mu fahimci wannan. Alfazazi ce salatun wa taslimun ala qabri Ahmada wa qabri Abi Bakrin wa qabri Abi Hafsin. To wannan kenan. Sannan makabartar Baqi'a annabi ya kalle ta gaba ɗaya ce inna hadhihi alqubur mamlu'atun zulman, wannan kaburburan cike suke da duhu, Allah yana yayewa da addu'ata. To wannan kenan. Na biyu, tafsirin qad ya isu min al-akhirati, wannan tafsirin da ya yi shi babu shi a littafi duk na musulunci da kayan shi, kuma tafsiri ne kuskure ne. Wai zuwa ziyarar makabarta wai shine qad ya isu. Me alakar qad ya isu min al-akhirati da ziyarar makabarta? Ba su da alaka. Ita aya tana magana ne akan wanda suka yi musun tashin alkiyama. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku jibinci lamuran mutanen da Allah ya fushi da su. Suwaye? Ana nufin kafirai. Sai ce qad ya isu min al-akhirati, wanda sun ɗebe ƙauna daga batun lahira. Kama ya isal kuffaru min ashabil quburi, irin yadda kafirai suka ɗebe ƙauna daga tashin na kabari. Ba magana ziyarar kabari a ciki kwata-kwata. Da haka ya ɗauko gabas ne ya haɗa ta da yamma a wannan tafsirin nasa. Sannan magana ta biyu, ya yi magana tasirin mamaci. Wai mamaci yana da tasiri da rai da bayan rai duk ɗaya ne. To wannan ma ƙarya ne, domin manzo Allah ya nuna idan mutum ya mutu ya canja daga yadda yake a rai, tasirin su ba ɗaya bane ba. Iza ma tabnu adam in qata amaluhu, idan ɗan adam ya mutu aikinsa ya yanke. To kaga ka ce tasirinsa yana da rai da baya da rai, wannan kaga magana ce ta ƙarya, ƙaryata wannan hadisin ne. Hadisi ya ce in mutum ya mutu ayyukansa sun ƙare, illa min salasin, sai guda uku. Sai hadisi ya ambata sadaqatun jariya, waladun salihun yad'u lahu, aw ilmun yuntafa'u bihi. To sannan a ƙarshe cewa ana roƙon muna zuwa wajen ku ku roƙi Ku roƙa mana Allah, wai ya Shehu, idan abubuwa sun abin nan muna zuwa wajen ku, ku roƙa mana Allah. A kaset ɗin na asali ba ku roƙa mana Allah ya ce ba, ku yi mana ya ce, ba magana su roƙi Allah, ku kuke mana. Mun kasance daman idan irin haka ya kasance muna zuwa wajen ku, ku yi mana. Kuma a nemo kaset ɗin a danna a ji, babu magana ku roƙa mana Allah, ba a faɗi wannan a cikin kaset ɗin ba. Da haka nan taharifi ya yi, ya canja maganan ne don shi kansa ya tsorata da ita, kuma ya san shirka ce yake so ya mata kwalliya. To sannan koma cewa ku roƙa mana Allah ne, ina ne inda aka ce na kabari ana zuwa ya roƙi Allah? Wancan hadisin na in kaɗa amaluhu, ayyukansa sun yanke. Maganar addu'a aiki ce daga cikin ayyukansa. Idan mutum ya mutu baya addu'a, sai dai shi ai masa. Sannan sau da dama za ka ga duk abin da za su yi sai su gwada da annabi. Abin tambaya a nan, su ma shehunnansu annabawan ne? Sai su gaya mana wannan. Sannan duk hadisan da yake kawa galibi ƙarya ne ko ya canja musu fassara, cewa a zamanin annabi an yi wane ne Abu Ayyub al-Ansari ya zo ya yi roƙon kabari a cikin kabari ko ya yi kaza, wannan ƙarya ne. Ya ɗauko hadisan ya zo ya karanta a social media mutane su ji. Ai ya ce da zai ware wa abin darasi, to wannan shi ya kamata yi. Matsalar ta wuce a ce a zo a kwankwashe ta kawai haka a wuce. Inda gaske ne zai kare abin, to kamata ya ɗauko littafi ya buɗe ya karanta ya ja baƙin mutane su ji, sai su gane abin da aka rawaito da kuma abin da su suka aikata, in ɗaya ne za a gani.
Ga bidiyo, ga bidiyo.
Yau.
Zan ce ban ma san abin da zan ce ba.
Fetur ɗin nan Shehu kuma Shehu an hana zumunci. An hana zumunci Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yan Shehu kuma Shehu an hana zumunci. An hana zumunci Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa. Shehu fetur ya fi kusan 2,000 Shehu a Najeriya. Shehu mun kawo ma kuka. Dan matsayin ka a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan matsayin ka a wurin Shehu Tijjani. Dan matsayin ka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu mun ƙone gatan wajen ku za mu kawo kuka saboda Shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu muna sa yi mana canji kawai Shehu. Ga matasa na Shehu masu zuciya masu kishi. Da Shehu a kawo mana mutanen Allah. Ga mutanen Allah. Rayuwa ce sauƙi bayan Allah su zo su fuskanci Allah.
Na'am Sheikh.
To kaga duk a ciki babu magana ku roƙa mana, ku yi mana yake cewa, ba ku roƙa mana ba, ku yi mana yake cewa. Shi kuma ya canja ya ce wai ku roƙa mana.
Mana ku yi mana, ku yi mana.
Ku yi mana, babu magana ku roƙa mana. In ma ku roƙa mana ne, shi ma shirka ne. Na kabari baya roƙo. Annabi ya ce idan mutum ya mutu aikinsa ya ƙare. Shi ake wa addu'a amma ba shi yake yi wa wani ba.
Bari mu maimaita sau ɗaya mu ji Sheikh.
Ma san ma
Fetur ɗin nan Shehu kuma Shehu an
Da na kalli bidiyon na rasa me zan ce, ban ma san ma abin da zan ce ba.
Fetur ɗin nan Shehu kuma Shehu an hana zumunci. An hana zumunci Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa. Shehu fetur ya fi kusan 2,000 Shehu a Najeriya. Shehu mun kawo ma kuka. Dan matsayin ka a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan matsayin ka a wurin Shehu Tijjani. Dan matsayin ka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu mun ƙone gatan wajen ku za mu kawo kuka saboda Shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu muna mana canji kawai Shehu. Ga matasa Shehu masu.
To Sheikh, ka ji wai ku yi mana, ku yi mana, ku yi mana.
Eh, ba magana Allah ya yi mana, ba magana Allah a ciki kwata-kwata. Kawai Shehu kun mana, ku daman ku kuke mana.
To shi kenan Sheikh, muna godiya sosai Sheikh, addu'anka na ƙarshe na siya na ƙarshe.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, waɗanda kuke roƙo koma bayan Allah bayi ne kamar ku. Fada'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, ku roƙe sun su amsa muku inda gaske kuke yi mana. Yanzu daga ranar da wannan yayi wannan addu'ar ko suka yi wannan shirkar a gindin kabari zuwa yau sun amsa musu ɗin? Allah ya faɗa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. To da haka in ma ka kira su ba za su iya amsawa ba, da haka in ma sun jima ba za su iya amsawa ba. So da haka dai Ubangiji madaukakin sarki ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin.
Kar ka kira wani koma bayan Allah wanda ba zai iya amfanar da kai ba, zai kuma iya kare maka cuta ba. In kwa kai haka, to ka zama cikin azzalumai. Azzalumai ana nufin mushrikai. Wannan ayoyin su ne ba sa so su ji ana gaya musu, kuma su suke sa kafa suke shurewa, suke takewa, suke tallan shirka, suke yada shirka a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke ha'intar mutane da sunan malamai, da sunan tabarruki, da sunan karama, da sunan shehunta, amma sun mai da mutane bayinsu, sun raba su da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Waye wanda yake yayewa, yake amsa wa mai tsananin buƙata idan ya kira shi, kuma yake yaye damuwa, kuma yake sa kuma maya a ban ƙasashen? Akwai wani Allah bayan Allah ne? To kaga duk wannan yana nuna abin da suka yi ɗin nan shirka ce, wallahi ba su isa su guje mata ba, shirka ce suka yi ƙarara. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya gaya mana wannan abu, kuma ya nuna mana haɗarinsa, cewa kada a yi, kuma yin sa shirka ce, kiran wani Allah ne cikin abin da babu mai iyawa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ni abin da nake daɗa ƙalubalantarsa, inda gaske ne wannan topic ɗin ba topic ɗin wasa ba ne, duk wannan shubuhar da ya kawo, to ya kawo a littafance, ya buɗe ya karanta, al'umma ta ji, sai a gane da gaske yake, ba ƙarya yake ba, ba tabarmar kunya yake naɗewa da hauka ba. An yi kaza, sai ya kawo ya buɗe ya karanta. An yi kaza, sai ya kawo ya buɗe ya karanta, sai a gwada da abin da aka ce an yin da wanda suka yin. Shin shi shari'a take nufi shine daidai? To a nan ne za a gane gaskiya kuma za a gane ƙarya. Allah ka nisanta mu da shirka, Allah ka raba mu da shirka.
Na'am Sheikh, an rufe mu da addu'a insha Allah mu dasa aya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك لما لا نعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم.